لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله. Kamar yadda Sheikh ya faɗi, ranar Arafa, fifiko tsakanin ranar Arafa da wasu ranakun sani, kamar yadda Sheikh ya faɗa, rana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Ma ru'ya shaytan adhara wala ahqar min hadha al-yawm, wa dhalika min kathrati ma yara min itqi Allah abdan min an-nar." Babu rana da shaitan yake wulaƙanta yake zarta kamar wannan rana, irin wannan rana, ranar Arafa. To, saboda yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake yawaita yantar da bayansa daga wuta. Wannan babu shakka haka yake. Amma ina so mu ƙara tuna wa kanmu a lokaci ɗaya, lokacin da muke tuna yawan ni'imomin da ke tattare da wannan rana, mu tuna kuma rana ce mai haɗari, don gwargwadon girman rahma, gwargwadon girman hatsarin da ke tattare da wannan ibadar da wannan rana. Kada mu ƙarar da ranakunmu. Na farko ne mu yi ƙoƙari mu tsarkake abin da muke ci, mu yi ƙoƙari mu tsarkake dukiyar da muka zo ibadar da shi, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ranar, na ranar Arafa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi akan wannan garin: "Man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim." Malamai irin su Makhul, irin su Masruq, irin su Imamu Ahmad da su da sauransu suka ce yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake lillinka ayyukan alkhairi a wannan gari da irin wannan ranaku, to haka kuma yake lillinka munanan ayyuka. Wato idan bawa ya yi mummunan aiki a irin wannan waje ko a irin wannan kwanakin, yadda Allah yake lillinka kyawawan ayyukansa, haka kuma ake lillinka munanan ayyukansa. Sannan albishir na cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar dukkan ayyuka, yana gafarta dukkan zunubai, yana da alama, kamar yadda malamai suka ce. Alaman wannan shine a ga bawa ya daina irin laifin da yake yi. Amma ka zo hajji, ka sami Arafa, kana wasu munanan ayyuka da ɗabi'u kafin ka zo, sannan ka koma gida ka ci gaba da wannan munanan ayyuka da ɗabi'u, to alama ne na cewa ba hajji ka zo ba, ko ba ka cikin waɗannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta ɗin. Domin don haka in muna so mu san muna ciki, to sai mu duba yaya aikin mu yake kafin ranar tsayuwar mu ga Arfa da kuma bayan tsayawar mu a Arfa, bayan komawar mu, yaya ayyukan mu suka kasance. To wannan yana cikin mafi girman ma'auni da za mu gane cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ko muna cikin waɗannan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta da wuta. Ɗan uwa mu yau.